Bismillah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duka yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komar. Sira da aminci Allah ya tabbata ga fiyayyen halitta, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen gidan manzon Allah da sahabban nan na Annabi Muhammad da wanda suka buga bin manzon Allah har zuwa ran tashin alkiyama. Muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana karya kuma ya ba mu ikon nisanta gabarinta. Allah kai Allah Allah kar karyar gaskiya cuda namuna mu rasa wannan damu bi. Waton Allah ku gafarce ni jama'a, amma gaskiya akwai wata abin ya kamata, yana da ban takaici. Yanzu ka ga malumman Ahlus sunna da muke kyautata musu zato, malumman da muke kyautata musu zato jiya, muna ganin kamar wa'annan su ne umda, su ne kuduwa na al'umma. Duk sayan da kaga malamin Ahlus sunna an taba sunna, an taba malamin sunna, bai hau kan mimbari ya hutuba ba, bai hau kan mimbari ya hutuba ba. Shera da aka taba dan bid'a, shi ga malami ya hau mimbari ya ta kuwa, yana hiyu, yana ta iyiyi. Yanzu me sunan shi malam wannan na Tafo, Malam Lamin, wallahi yana cikin malamin da nake kaddara su, amma ya wayansu ababa su dai su biyu. Wallahi shi ba yanzu ba na kyautata mai zaton da nake kyautata mai jiya. Me yasa in an taba dan bid'a lokacin hankalinku ke tashi? Lokacin da ake zagin malumman sunna, ake cutar da malumman sunna, hankalinku bai tashi. Amma sanda aka zo aka taba malamin bid'a, da ga malamin sunna ya hau minbar yana raddi da Ahlus sunna. Haba, ku ji tsoron Allah, ba ku jin kunya, ba ku tsoron Allah ma, ba ku jin kunyan mutane. Ba ku san mun fahimci addinin ba. Yau kan Tayar Bauchi, Malam Laminu ya hau minbar yana inkarin wanda suke raddi kan Tayar Bauchi. Kai ka san in da ka kanka adalci, ka san Dahiru Bauchi dan biɗa ne, tantirin dan biɗa ne, ya yaki sunna, ya yaki malumman sunna. Baka taɓa zuwa ka zo ka hau minbari kai hutu ba kan shi ba. Abin naku na rabban haushi wallahi, wasu malumman Ahlus sunna. In ba ku yi magana ma ku shirum, amma kuna zuwa kuna inkarin wanda suke raddi kan Dahiru Bauchi. Wannan ba daidai bane, wannan ba daidai bane. Kuma ba lazimta mana dole shi mun bi fahimtanka ba. Wannan cewa Dahiru Bauchi dan biɗa ne, ya mutu dan biɗa, muna kai har gobe. Kuma kuskure ne a ce malamin Ahlus sunna ka kana cewa ka to me yasa maka ke mai raddi jiya? A ba mu ɗauki Dahiru Bauchi kafiri ba, ba mu ɗauke shi kafiri ba. Musulmi ne ya tucar da addinin musulunci, alamar shi na wurin Allah. Ba irin zagin da Dahiru Bauchi bai malumman sunna ba, ba irin tucar da Dahiru Bauchi bai ma addinin manzo Allah ba. Don Allah malam, ka fitowa kai minbari, ka fitowa ka hau minbari kai hutuba kai. Yau shi kuka taɓa fitowa kuka yi minbari, kuka hutuba, kuka yi raddi kan kafirci da bid'an da ake yi? Su malamin, ku ji tsoron Allah. Abin naku na wari, abin naku bai yi ba. Ba addini haka da son rai. In an taba sunna shurum, amma in an taba dan biɗa, saboda ku samu yaddan mutane, shi ku zo ku na tukula. Wato malumman almajiran Ahlus sunna ne ku karena. Wallahi muna tare da su daram. Ba mu yadda Malam Anas da ya zo ya hutuba ba inda ya ci mutuncin Dahiru Bauchi. Abinda Dahiru Bauchi ya mutu kai shi aka yi magana kai, kuma kaka ne wannan magana. Wannan shine a ina Malam Anas ya kira Dahiru Bauchi kafiri? Babu shi. Saboda manajin Ahlus sunna ba za ka fito ka fita da mutum karara ba. Amma shin abin da Dahiru Bauchi ya mutu kai, irin abin da Dahiru Bauchi ya mutu kai, addinin manzo Allah ne, addinin Tijjaniya ne? In khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Amma definitely Dahiru Bauchi dan biɗa ne. Lokacin da ake zuwa ake cin mutuncin malumma, ake zagin malumma Ahlus sunna, ba irin tucin da ba su ma Dr. Idris ba. Malamin ka taɓa zuwa kawo minbari kai hutu ba kai? Malamin ka taɓa zuwa kai minbari kai?
Ka taɓa zuwa kai hawan mimbari kai hutuba kan an tuci Dr. Idris, ana tucin Malam Lawal, ana tucin malumin Ahlus Sunna? Sanda aka zo aka taba dan biɗa, abin na takaici kaga malamin Ahlus Sunna shi hawan mimbari yana hutuba, yana raddi kan an taba malamin biɗa. To yanzu barin tambaye ka, rashin cewa ka zo kana mimbari ana maganganu kan ana maganganu banza, ana maganganu kan Tahir Bauchin. Kai, Allah sa mu dace. Allah wadan naka ya lallace wallahi. Wallahi kuna rabban haushi wasu maluman Ahlus Sunna. Kuna rabban haushi. Son duniya ku yayi yawa. Malamin ka zo ka hau mimbari kana raddi ka wanda suka yi, in ma kai shiru mana. In ma bai maka ba, kai kana ganin ra'ayi kana kamar addu'a, ka je ka ta mai addu'a mana. Wani ya hana ka mai addu'a? Wani ya hana ka yi mai addu'a? Wani ya hana ka yi ma Tahir Bauchi? Ka je ka ta ma Tahir Bauchi addu'a, it has nothing to do with us. Ran lahira kana ka je ka yi. Amma waɗanda suke raddi kan abin da Tahir Bauchi ya mutu kan shi, kuma kuna musu raddi. Wani ne sunna kenan kuke yin nan? Wani ne sunna kenan kuke yin nan? Ka je ka duba yadda magabata suke kaskatar da maluman biɗa. Yanzu malami, a ce malamin Ahlus Sunna ya zo hau minbari, mun yi rasuwa, an muna rasuwa, bijejjen malamin addinin musulunci, hafizin Kur'ani, Sheikh Tahir Bauchi, Allah ji kanshi, Allah gafarta mai. Mutumin da ya mutu kan biɗa ke cewa Allah gafarta mar. Na'am, Allah ya gafarta mai, amma kai matsayinka na Ahlus Sunna, daidai ne ka fito irin su Tahir Bauchi ka zo kana musu addu'a bainar jama'a? Gaisuwan ta'aziyya kai gaisuwan ta'aziyya. La, ba wanda ya inkarin kai gaisuwan ta'aziyya. Ko arne makwabcin kai mutu, kai ka musu gaisuwan ta'aziyya, Allah ba ku hankuri. Allah ba ku hankuri. Malam, me sunan shi, Yahaya Jingir. Haka ya zo ya ce, ina muku gaisuwan ta'aziyya, ina ba ku hankuri. Allah ba ku hankuri. Yanzu ina tambayan ku malumman, musamman kamar ire-iren su Malam Lamin, ina tambayan ku don girman Allah, na hukuncin raddin da kuke mai 'yan darikan Tijjaniya? In dai kun musu raddi, ku yi magana game da akidansu, ku ce abin nan kafirci ne, abin nan kafirci ne, ta ku bari. Tun nan sun mutu kun musu sallah, in sun mutu kun musu addu'a, dan menene? Ku bari. Da Allah ku ji tsoro Allah. Idan wani ya yi ma wani malamin darika raddi, kai malamin Ahlus Sunna ba ka fito ka zo kana malamin raddi ba. Su ba su da malumma ne. Wani irin maganan banza ne ba ga, wani irin maganan banza ne yaran ga 'yan iskan ga ba su ga Dr. Idris ba. Shi Abdul Fatai da umman shi ta mutu kwanakin bayan ga, wani irin maganan banza ne bai ga, wani irin maganan banza ne bai ga kan Dr. Idris ba. Ba maganan da bai baya kan Dr. Idris ba. Amma mu, wa'ansu mu sun yi. Ni ban zabi in zo in kafa kamara in ci mutuncin Tahir Bauchi ba. Alamar shi na wurin Allah. Amma abin kunya ne a ce malamin Ahlus Sunna ka zo kana kare raddi, ka zo kana raddi kan raddin da aka yi abin nan Tahir Bauchi. Tahir Bauchi ya mutu dan biɗa, ya mutu dan biɗa, ya mutu dan biɗa. Kuma biɗa amma mummuna mai inkarin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haba. Haba. Mun sani ba daidai ba ne ka fito kana zagin gawa ba. Ko da gawan arne ne, ba baka wannan dama ba. Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne ka fito kana zagin arne ba. Ba daidai ba ne ka fito kana cewa Tahir Bauchi ya kafiri, a ba daidai ba ne. Amma akidan da ya mutu kai, har ya mutu, har mu bar duniya ba za mu bar faɗi ba. Har mu bar duniya ba za mu faɗi ba. Don bai mutu kan sunnan manzo Allah ba. Ya mutu dan biɗa, ya mutu yana yarda da darikan Tijjaniya. Wannan shine maganan gaskiya. Amma Malamin, ku daina zuwa kuna yin mutane wa irin wannan kasaf, irin wannan munafinci. Ba daidai ba ne. Kun girma, kuna girma, ku ne manyan gobe. Ka zo malami, ka zo kana, ka zo kai yanzu kai malami ma kai da ka zo kana hawa, ka zo kan mimbari, kana hawa, kana malumma Ahlus Sunna raddi kan dan darikan Tijjaniya. Wallahi ban so yi wannan magana ba. Amma na Malam Laminu gari rabon takaici ya shayi ba dai ba biyu ba. In ana kana Kumashi, kana Tafo, ana biɗa, ana shirka, ana aba, baka taɓa zuwa ka zo ka hau mimbari ka daga muryarka ba. Ba ku zuwa ku zo ku daga murya inda ya kamata ku daga. Inda bai kamata wurin ku zuwa kuna zuwa kuna daga murya. Kuskure ne a ce malamin Ahlus Sunna ka fito kana ma Dokta Bauchi addu'a, yanzu me yake gaya wa mabiya?
Mabiyan da suke jin karatu cikin kunnan ɗarikar Tijjaniya ba addini ba ne, Salatul Fatihi lima ugulika bai kai Salatul Ibrahimiyya ba, suna cewa Salatul Fatihi ya fi. Shi Tahiru Bauchi akidan da ya mutu kenan, Salatul Fatihi ta fi Salatul Ibrahimiyya. An zo a zagi malumma magabata, baka taɓa zuwa ka zo ka hau minbari kai kuwa ba. Amma wan zo ya ma Tahiru Bauchi raddi, ya mutu dan bid'a, an zo ya magana ya mutu kan bid'a, ka zo ka hau minbari kai matsayin ka na Ahlus sunna. Wannan wani irin munafincin sunna kenan kuke wa mutane? Wannan ba daidai ba ne. Ba na son ina magana kan manyan malumma, amma na malamin ne nashi ne is getting over. Is getting over. Wallahi ina kaddara ka, kana cikin malumin da nake kaddara ka jiya. Amma you are losing it, man. Kana lose. Ku sani karatun nan da kuka karanta nan, kun karanta da mu, mun fahimci karatun. Mun fahimci karatun gwargwadon hali. Amma ba daidai ba ne malamin ka zo ka hau minbari, ka zo kana raddi ga malumin da suka cewa me yasa ka wannan kuma shine maganar magabata, shine maganar Imam Ahmad, shine maganar Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Ku kun fi wayannan malumman ne? Kun fi wannan malumman ba, ku fi wannan malumman ba. Wannan shine maganar magabata, manyan manyan magabata, salaf. Ko su Fawzan Fawzan sun yi inkarin kai ma dan bid'a addu'a. Wanda musamman irin bid'a su Tahiru Bauchi. Musamman irin bid'a su Tahiru Bauchi sun yi inkarin ka musu addu'a. Saboda kana weak, I mean, kana weak mabiya. An wayi gari in ba mu yi hankali ba, ire-ire irin ga malumma, wallahi sun mai da darikan da Tijjaniyan duka normal ne. Kowa je ta yi. Kun gani. Ire-iren irin ga malumma. Ba taba sunna su zo su yi magana. Ba taba bid'a su zo su yi magana. Ba taba shirka su zo su yi magana. Amma malamin Ahlus sunna sun hau minbari, ba, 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 ba. Idon wakari na wannan da saba gani kullum. Eh, Abdallah, gaskiya ne. An zo aka kafa kamera, an zagi Sheikh Tofik, an zagi Sheikh Tofik cikin FM station kuma shi, baka taɓa zuwa ka zo kai raddi ba. Lokacin da Sheikh Tofik ya rasu, kana cikin wanda suka zo, kana cikin wanda suka fara hutuba cikin, suka fara tafsiri cikin Darul Hadis. Muna cikin masallaci lokacin. Muna cikin masallaci. Saboda shi, wallahi ku daina irin wannan munafici da kuke yi, bai da kyau. Eh, kai kana ganin kaman daidai na mai addu'a, je ka ta yi. Wanda kuma yana ganin kaman ba daidai ma mai addu'a ba, kuma shi ma kyar shi ya raddin shi. Ka kai inkarin wani, fahimtan wani, tunda kai ma fahimtan ka ba aya ba ne. Shi wanda ya ce kar a mai addu'a yana da fahimtar magabata, kai kuma kawo wani fahimta, kawo magabatan da ya ce a mai dan bid'a addu'a. Wallahi Malam Laminu bai da shi. Wallahi Malam Laminu bai da shi. In kuma yana da wani ya kawo. Ba wani magabacin kirkin da ya ce dan bid'a ya mutu a mai addu'a. Tahiru Bauchi ya mutu dan bid'a. Ya mutu dan darikan Tijjaniya. Haka ya mutu yana neman taimakon Shehu Tijjani, yana neman taimakon Shehu Ibrahim. Haka Tahiru Bauchi ya mutu. Wannan shine maganar gaskiya. Malam Laminu, wannan shine maganar gaskiya. Take it or leave it. Allah sa mu dace. Allah rufa mana asiri. Allah nuna mana gaskiya ba mu ikon bi. Amma wallahi kauce-kaucen wasu malumin bid'a yana da wari. Wallahi duk wani malamin da ya fito karara ya yi ma Tahiru Bauchi addu'a, shi karan kanshi ya san ya saba manhaji. Shi karan kanshi ya san ya saba manhaji. Ba irin, kuma misali ma, aka zo aka ce maka Tahiru Bauchi ya mutu. Shi kana kamar kana da wasu mukarrabai nashi. Allah cikan musulmi kawai. Duk wanda ya mutu da kalmar la ilaha illallah, Allah cikan shi. Wannan shi ne maganar gaskiya. Amma ka zo ka ga mutum kamar su Professor Isa Ali Pantami, wannan kana ma kanka karya ne. Abul Fatai ya ci maka mutunci, ya zage ka, ba abin da bai gaya maka ba, amma saboda yaddan shi kana gudun magana, kana gudun zargin yan bid'a, ka zo ka zamna, you know, all these kind of things. All these kind of things. Eh? All these kind of things. All these kind of things. In kun je ku yi sunna, ku yi sunna. In kun yi sunna bid'a, sunna bid'a ku je ku ta yi. To ku fito, ku daina fitowa kuna raddi. Allah cikan Dr. Idris Abdulaziz. Allah cikan shi. Allah sa ya futa. Ba irin tucen da bai ma Dr. Idris ba. Ba ku fito kun yi magana ba. Ba ku fito kun yi magana ba. Da Dr. Idris ya mutu ba irin cin mutuncin da ba su yi ba. Har wai aka sa yara ya ce bai neman taimakon manzon Allah, menene menene, aka sa yara aka dumtar da hankalin yara. Malamin baka fito kai hutuba ba. Baka fito kai hutuba ba. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Malamin baka fito kai hutuba ba. Baka fito ka daga murya ba. Amma an taba dan bid'a, abin kunya wallahi.
Wa'insu malumman su Ahlus Sunna abin kunya, baka ma ɓoye ma hasadanka. Wa'insu malumman sunna abin kunya, ɓoye ma hasadanka mana. Ka kasa hankuri. Eh, an Tahir Bauchi, Sheikh Tahir Bauchi ya mutu. Wani malami ya ce Allah ji kanshi. How ya ma za ku mai da mutane kamar ba mu samu da muke ciki ba. Lokacin da aka fara wa'azin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da su Ahlus Sunna da su meye meye, ba cin yankan ɗan ɗarikan Tijjaniya, ba bin shi sallah, ba kaza kaza da ku ciki. Karatu ya zo ya waye, aka mutane bayani, mutane suka fahimci. Saboda lokacin jiyan nan zafin kai ne. Kai malamin, ire su malamin sun san akwai dan biɗan da baka saka fito kamar addu'a ba. Akwai dan biɗa da baka yi saka fito kamar addu'a ba. Abin da suka yi suna yi dai ne kawal son zuciya ne da hasan da ke cikin zuciyarsu irin malumma. Wannan shine fakat. Amma kuskure dai kan malamin yayi kuskure. Mun ga gaskiya, yayan mu ne. Yayi kuskure. Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne ka zo ka hau mimbari a zagi malamin sunna, ba ka hau mimbari ka yi kuwa ba. An yi ma ɗan ɗarikan Tijjaniya raddi, wanda ɗan ɗarikan ma ba sharri ya ka bai ba, don Tahir Bauchi ya mutu don biɗa. Tahir Bauchi ya mutu akidan Tahir Bauchi Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya. Haka ya faɗi lafzan. Haka ya faɗi lafzan. In an kawo kai salati 1000, al'umma 1000 suka yi kaza 1000, suka yi salati 1000, wanda ba Salatul Fati lima wa gulika ba, bai kai fallan salatul ba. Aka Tahir Bauchi ya mutu kai. So shi malam kaka zo kana muna wala wala. Tahir Bauchi ya mutu dan biɗa. In Allah ya ga dama ya mai azaba, ya ga dama kuma ya yafe mai, ba magana mu ba ne, amma dan biɗa ya mutu. Wannan shine maganan gaskiya. Kuma biɗa amma mummunan biɗa irin na Tahir Bauchi, mummunan biɗa ya mutu kai. Wanda ya dai Salatul Fatiha Salatul Ibrahimiyya, za ka zo malamin Ahlus Sunna ka zo kana mai addu'a, har malamin ka yi ka hau minbari kana yi ma mutane raddi. Wanda ya ce ba neman taimakon kowa shi Allah, aka sa shi gaba, malamin baka zo kawo minbari kai raddi ba. Baka zo kawo minbari kai raddi ba. Baka zo kawo minbari kai raddi ba. Amma an zo ana raddi kan malamin da ya mutu kan hakikanin abin da malumma ke faɗi. Kawo minbari ka zo kana raddi. Allah sauwake, kar Allah ya wayi gari wa'in malumma da muke su ƙanana ƙananan matasa, su Sheikh Tawfik, su Sheikh Anas, su waye waye, su Fafana, kar Allah sa su juya mu sunna baya. Kar Allah sa su zuwa su sunna baya. Yanda ku yau kuke saboda wata duniya kuna guje ma sunnan baya, kuna jin kunyan ma ce ku yi ma ɗariƙar Tijjaniya raddi. Kana kallo a zuwa na maulidi ana fasikanci gaban ka, baka taɓa wa mimbari malamin ka zo ka yi raddi kai ba. Allah sa mu dace. Allah nuna mana gaskiya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisar daga bar ƙarya. Abin da rabin takaici wallahi. Wallahi batun Sheikh Tahir batun ga ban so yi magana ba. Ban so yi magana ba, amma su Malam Laminu, Allah shirye ku da mu da ku duka, Allah tabbatar da muka abin da ke shirye mafi daidai. Wallahi ku daina. Wallahi ku daina. Wallahi ku daina. Wallahi ku daina. Har yanzu muna duba ku malumman mu ne. To amma abin naku na yawa. Kuna kaskatar da sunna gaban 'yan biɗa. Ai ire-ire su Tahir Bauchi suka mutu, yana son mu ga alaman raddin da kuke yi. Ire-ire irin su Tahir Bauchi in suka mutu, to yau za ku ba mu san kamar magana da kuke mun nan kan ɗariƙar Tijjanin nan gaskiya ne. Ba wai kuna yi ne don fariya ba. Wallahi, she ku ba mu san kaman raddin da kuke ma ɗariƙar Tijjanin nan, Allah ya ma Sheikh Anas albarka. Raddin da suke, Allah jikan Dr. Idris, da Dr. Idris na nan da kun ji maganganu. Ku bar mu san raddin da kuke ma ɗariƙar Tijjanin nan gaskiya ne. Haba, muna kallo ga su Fauzan Fauzan ba su mutu ba, suna duniya. Ga su Usaimin sun bar duniya, Allah jikansu. Sheikh Nasiruddin Albani. Dukkan su sun yi mutane bayani. So shi yau kai baka zuwa ka mana wani bayanin kumashinka, wani bayanin tafa, wani bayanin akranka, ka zo kana son ka juya kwakwalan mutane. A ba za mu juyu ba. Wallahi ba za mu juyu ba. Waƙa haka muke son mu mutu cikin wannan aqida Ahlus Sunna wal Jama'a ala fahm salaf salih, haka muke son mu mutu mu bar duniya. So shi malami, in kana da wani fatawa ka son ka juya kwakwalan mu, wallahi ka kawo mana nabi'una bi ilm. Ba zallan ka zo kana mana surutu ba. Ka kawo mana ilimi, ka kawo mana fahimta. Ka kawo mana ilimi, ka kawo mana fahimta. Wannan shine maganan gaskiya. Allah tabbatar da mu kan abin da ke shine mafi daidai. Amma malumman sunnan nan, ku ji tsoron Allah. Muna kallon ku. Muna kallon ku. Wallahi muna kallon ku. Muna kallon ku. Batun Tahir Bauchi ga wasu yi magana kai ba.
Amma kamar ire-ire su Malam Laminu sun ban mamaki ne wallahi. Sun ban mamaki. Ka zo malamin sunna kana raddi kan wanda suka yi raddi kan Tahir Bauchi. Wallahi ba daidai bane. Allah sa mu dace. Tahir Bauchi ɗin nan fa, ina da video shi da na post. Magana ga na san shi tun ba yau ba. Duk wani ɗan ɗariƙa, duk wani ahlus sunna, duk wani wanda ke inkarin Shehi Tijjani ɗan zina ne. Da haka kuma ya mutu. Haka kuma ya tugumi Dr. Idris cewa ɗan zina ne. Sun je lahira, sun je sun Dr. Idris bai yafe mai ba. Sun je lahira. Allahu akbar. Allah sa mu dace. Allah nuna mana gaskiya ba mu ikon bi. Amma gaskiya, maganan gaskiya, Tahir Bauchi ya mutu dan biɗa, kuma socially bi har ga Allah ga Tahir Bauchi dan biɗa ne. Ya mutu ya fi duka kan maganar Shehu Tijjani, maganar manzo Allah. Ya mutu ya yi malumma ahlus sunna ƙage, ya ci mutuncin sunna, ya ci mutuncin malumma ahlus sunna. Wannan shine maganar gaskiya. Al'amarin shi na wurin Allah. Eh, wannan shine maganar gaskiya. Allah sa mu dace. Allah tabbatar da muka abin da yake daidai. Eh, ba mu zo mu ci mutuncin Malam Laminu ba, amma muna ga Malam Laminu gaskiya ne. Hutuban shi nan bogus ne. Eh, banda abdu'in da ya sauran duka abin da ya kuskure yi. Wannan kuskure ne. Na'am. As for Pantami, the little said about him, the better. To, Allah sa mu dace. Allah sa mu dace. Amma dukan sun yi kuskure. Dukan sun yi kuskure. Malumman ahlus sunna, ba mu ce ka ku gaisuwan ta'aziyya ba, akwai gaisuwan ta'aziyya. Wannan shakka babu, akwai ta. Allah ba ku hankuri, Allah ba ku dangana. Iyakan shi kenan, kuma Allah jikan musulmi. Shi kenan kawai ka futa. Amma ka zo Allah jikan Shehu Tahir Bauchi, Allah har da masu zuwa suna sallah. Ka duba kamar Abdul Fatahin gafa, wannan zindikin yaro. Wayan mai tara su har da samun malum, har da su Yusuf Asadus Sunnah, wasu kira suna mai gaisuwan suna addu'o'i. To ban sani ba, ni ban sani ba ko to ina amfanin rudin da kuke ma juna. Allah, eh, Malam Kasim Hotoro gaskiya ne, yayi gamsasshen bayani, kowa ji bayanin shi. Kowa ji bayanin shi su Kasim Hotoro. Za ka kaman malumman ahlus sunna da suke tabbata kan salaf, kaga sun shurum, ko maganar Tahir Bauchi ba su yi ba. Ma za ka mai addu'a, shiga cikin ɗaki kai da shi kawai ka mai addu'a. Kawai ka mai addu'a. Amma kaga su irin su malumman da suke tabbatar da sunna, suke karantar da sunna, suka san manhajin salaf, kaji shurun ba su yi magana kan Tahir Bauchi ba, ko maganan ba su yi. Ko maganan ba su yi. Sun yi shurun. To wannan shi ke tabbatar da suna karantar da abin da suke ciki, suna karantar da abin manhajin da suke kai. Amma ba kamar su Malam Laminu ba, kuna karantar da sunna, kuna son ku amince ba yan biɗa, kuna karantar da sunna, kuna ma sunna, malumman sunna raddi, ba kuma yan ɗariƙa raddi. In ma za ka yi raddi ma yi raddin ɗariƙa na sunna mana. Baka ga Dr. Idris ba? Ya zuba ma dan ɗariƙa, ya zuba ma dan ahlus sunna. In kai kuskure ya zuba maka, ba ruwan shi. To in ma kana son ka haka, ya kana man ranar ka zo kana raddi kan wani ba she mu shiru. Amma ka zo kai baka yi raddi ga yan biɗa ba, ana kana kuma raddi ba ahlus sunna, kan ahlus sunna sai ma raddi yan biɗa raddi. Ha, wannan magana ka ga double standard na ciki. Wallahi ka yi hankuri malam. Malami ne ya hankuri, ya yi hankuri. Shi babban yayin mu ne, ya yi hankuri, amma wannan ba daidai bane. Ba daidai bane, kusan ba daidai bane. Ba daidai bane. Ba daidai bane. Malumman da suka san salaf, suka karantu, kuma suke manhajin suke karantarwan, kaga mafi yawan sun shirum. Mafi yawan su sun shirum. Baka ji sun yi magana Tahir Bauchi ba. Wannan shine abin da ke daidai. Saboda irin biɗan su Tahir Bauchi ba yaben shi. Idan ka zo kana yabon Tahir Bauchi, kaman kana karya gwiwa wanda ke karantar da su ne. Kana gwada raddi, kana gwada biɗa ba laifi bane, kowa ya je ta biɗan shi. Kana gwada ba raddi ba laifi bane, kowa ya je ta biɗan shi. Wannan shine abin da ke gaya mutane. Su waɗanda suka yi wannan ababen nan duka mun gansu, su Balalau, su Kabiru Gombe, su Jalo Jalingo, duk mun gansu. Saboda shi wallahi shabab ahlus sunna, ku san irin malumman da za ku ta karɓa addini wasu, ko da malumman ahlus sunna ne. Zamanin garudu na ciki. Mutane na bin son zuciya, har da malumman. Ku san irin malumman da za ku ta karɓa addinin su wurinku. Za ku ta karɓa addinin ku wurinsu. Saboda yau mutum da ka ta karantar da sunna, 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 da abu ya wani shega ya bauce. Ya bar ku sakiya. Mu mun gani, mun gani.
Ga Malam ga Siraju Bamba nan, yayana ne, tare muke da shi da Sheikh Tofik. Mun ga baba da yawa, Allah cikin Sheikh. Mun ga baba da yawa, in ba don Allah ya kaddara Sheikh Tofik, Allah subhanahu wataala ya kafa shi ba, wallahi da an karya shi. Da an karya shi. Wuro is watching you live. Ga wani yaya na Wuro ya sani. Mun zamna gaban Sheikh Tofik, mun yi karatu gaban Sheikh Tofik. Ya karantar da abin da yake kai kuma ya tabbata kai. Ya tabbata kai. Haka muka haka aka rayar da mu, haka aka rayar da mu. So shi yau muna lafahar, muna gode ma Allah da irin kafa mu da ya kan Ahlus Sunna wal Jama'a. Ko muka je duniya, mu Ahlus Sunna ne, ba ma shakkan akidan mu, ba ma shakka ko ba ma ɓoyewa. Da ka ganni ka san wanga munkiri ne gidigon. Allah tabbatar da mu kuma kan wannan abin. Allah sa mu dace. To naji wani, "I'm going too much, I'm going too far," yace ko too much, too far, I'm going too much. Ba damuwa, Allah sa mu dace. Barin gunta. Allah nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi. Allah ka shiyar da mu da malumman mu, ka tabbatar da mu kan abin da shine mafi daidai. Amma maganar gaskiya ne, gaskiya gaskiya ne, dole a faɗi. Subhanakallahumma wa bihamdik, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.